Kiwoce. A cikin shirin namu na yau za mu ji yadda za a taimaka wa dabba idan haihuwa ta zo da tangarɗa, za kuma mu ji dalilan da ke iya jawo wannan tangarɗa ta haihuwa da ma saura duk a cikin shirin na yau na kiwace-kiwace. Ni na Abubakar Ahmad Tijani, jagoran shirin. Makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Kuma barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwace-kiwace. Shirin da ka zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello, Samaru Zaria, wato NAERLS.
Ɗan Sale baban Sale zaki, mu koma gona, sarki baban Musa. Na ko kaɗa mana tambura nan, yanzu gaban rago ya faɗi, ya ji ana faɗin a koma gona, Magaji kurmin giwa. Jika an gaji kan gero, na gode maka ɗan mai gero, ya mai rahim mai noma.
Madalla. Ba ƙaramar matsala ba ce idan dabba ta zo haihuwa amma haihuwar ta zo da matsala. Musamman ma dabba kan shiga cikin wani hali na ban tausayi matuƙa. Shin wannan matsala menene musabbabinta? Yaya za a iya kauce mata, sannan kuma mecece dabarar da za a bi domin taimakawa dabbar da take fuskantar wannan matsala? Tare da ni a cikin shirin kiwace-kiwace na wannan mako akwai Malam Yunus Yakubu Safe, manazarcin kiwon lafiyar dabbobi da samar da abincinsu na nan ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello, Samaru Zaria, domin ba da cikakkiyar amsa ga waɗannan tambayoyi. Malam Yunus Yakubu Safe, a turance kamar yadda kuka yi bayani kun ce wannan matsala ta haihuwa ana ce mata dystocia. To wai menene ma'anar dystocia? Me ake nufi da wannan matsala ta haihuwa ta dystocia?
To, dystocia dai kamar yadda za mu iya fassara shi cikin Hausa shine idan akuya ko shanu ko tumaki ko dai wani dabbobi haka yana ɗauke da ciki, lokacin zuwa haifuwa ya samu matsala, wato yayan tayi ya makale bai fita ba. Wannan shine Bature na ce dystocia ko kuma dystocia.
Wato matsalar da ya haihuwa.
Matsalar
idan aka samu tangarɗa wajen haihuwa, ɗa ya makale.
Ya makale.
Ya ƙi fitowa.
Shine.
Idan ana maganar saniya ko tunkiya Na'am.
duk sauran dabbobin.
Menene ke kawo wannan matsalar?
To,
menene mafarin matsalar?
To, ababen da ka kawo wannan matsalolin, wato matsala yana da yawa. Sai dai wanda suka fi muhimmanci shine idan wato wajen haifuwan itan akuyan ko shanu ko tumaki ko dai wani dabba haka ya zama wato takurere. Wato babu ramin, ba ta da faɗi.
Ta inda ɗa zai
inda fito. Da zai fito, wato wajen fisari kenan. Yakan sa yayan tayi ya makale ya ki fitowa. Na biyu kuma idan wato shi mahaifan ya kadannaɗe.
Na'am, a can ciki kenan.
A can ciki.
To.
Yana haddasa wannan wato matsala din. Sa'annan kuma na uku, idan wajen wato yayan tayi a can ciki, lokacin da yana so ya fitowa bai sa kafa da kai gaba ba, ya mai da su can baya ko can ciki, to zai makale ba zai fito ba.
Kai maganar wajen kawo dalilan da ke sa ake samun wannan matsala ko kuma tangarɗa ta wajen haihuwa. Kai maganar toshewar mafitsara.
Mafitsara ya toshe.
Ta takure. Sannan kai maganar kuma kanannaɗewar can mahaifar can ciki.
Can ciki.
To ban sani ba ko akwai yadda za a magance wannan matsalar.
Eh, akwai hanyoyin da ana bi domin magance wannan matsalolin. Tunda yake a cikinsu wannan ababen, idan musamman mahaifa ya kananade, shi gaskiya yana da wahala a gyara wannan. Amma idan kamar yadda muka ce shi mahaifan ya zama takurere, to wannan za a iya gyara idan har dai shi ne ya kawo yaron bai fita ba, wato shi yayan tayi din. Ko kuma lokacin haifuwa din da yaron da zai zo fara fitowa da kafafi guda biyu na gaba da kai ya kawo kafa na baya, To wannan za a iya gyara su.
Makiyayi ya za a iya taimaka idan ya fuskanci cewa tinkiyarsa ko akuyarsa ko saniyarsa tana cikin wannan matsala, ga haihuwa ta taso kuma ga ɗa ya maƙale ya ƙi fitowa? Akwai wata hanya da zai iya bi ya taimaka wannan dabba tasa?
Eh, akwai hanyoyin da zai bi. Na farko dai zai tanadi ruwa wanda ba gurbatacciya ba. Sa'annan kuma ya tanadi sabulu.
Sabulu dai wannan?
Sabulu wannan, amma ba sabulun salo ba. Irin ko Gift ko kuma Lux da sauran sabulu da mun sani muna wanka da su. To idan Banda na gargajiya, domin wannan yana da zafi, kada ya kawo cuta kuma domin magani kuma a kawo cuta.
Banda sabulun gargajiya kenan.
Saboda haka an fi so ya yi amfani da waɗannan sabulun da muka ambato. To sa'annan kuma idan ya samu, ya samu towel.
Tawul kenan.
Towel kenan. Wato kuma towel ya zamanto wanda yana da kyau, ba wanda ya zama Mai haske.
haske haske.
Sa'annan kuma ya wanke hannunsa. Idan ya wanke hannun shi, sai ya shafa hannun shi da shi, wato da wannan sabulu wankan, domin ya zama tsantsi, lubricant kenan. Ya dinga yabki yabki ko kuma yana tsantsi.
Kana nufin kenan da farko bayan ya goge hannu, ya wanke hannu da sabulu, da ruwa da sabulun.
Da ruwa da Ya goge hannu da sabulu.
ya goge da tawul. sannan kuma ya Na'am.
Domin ya zama tsantsi tsantsi.
To.
Sa'annan kuma a samu wanda hannun shi yana da siriri.
To, mai siraran yatsu.
Siraren yatsu.
Na'am.
Musamman an fi so mata su yi wannan aiki din. Domin su yatsunsu ya fi Ya fi na maza tsirara.
na maza.
To, abin da zai lura dai, ya wanke, ya daga wato bindi sama. Lokacin da an daure wannan akuya ko shanu din yana kwance, sai ya daga bindi sama. Sai ya duba shin mafisarin a buɗe yake ko a rufe. Idan yana rufe, ya dan jira lokaci kadan, shanu zai yi yankuri ko akuya na zai yi yankuri domin ya buɗe ya fito da daɗin.
Wato da ya daga da bindin.
Da ya daga bindin.
Ita akuyar za ta so ta yunkura ta haihu.
Ta yankura ta haihu. To lokacin da ta yi wannan yankuri din, sai ya a hankali ya sa hannun shi gaba ɗaya can cikin wato shi farji na wato mafisari wannan akuya din. Idan hannu yana ciki, farko abun da zai duba, ya duba kafafunsu.
Ya lalaba dai.
Ya lalaba kafufuwa. To, ya lalaba kafufuwa. Shin kafufuwa din daga ciki na akuya ɗaya ne ko na akuya biyu? Domin kaga akuya yana iya ɗauko ciki na akuya biyu ko uku ma. To idan har kafufuwa na da yawa, kaga matsala wannan kuma daban ne. Amma idan ya lalaba ya gane kafufuwan daga ciki na akuya ɗaya ne, to abun da ya kamata ya lura shine ina kafufuwa na gaba, ina na baya. Idan na gaba dama yana wajen farji da za su fito, to sai ya nema ina kai yake.
To amma ban tari numfashinka ba.
Na'am.
Yaya za a yi shi makiyayin ya gane wace kafa ce ta gaba, wace ce ta baya?
Shi yasa muka ce ya lalaba da hannu. Idan ya laluba da hannu, ka gan kafa gaba yana haɗe da kai. To nan da nan ya ji kai na sama, kafafe yana kasa. To ashe kafafen na gaban kenan.
To, yawwa.
Ka gane ko?
Na'am.
Sa'annan ya dawo da wannan kai din a tsakiyan wannan kafa na gaba. Ka gane ko? Sai a hankali ya ja daɗin nan, yana ja, yana ja, yana ja, zai fita.
To, da yake lokacin ya fara hararar mu, za mu dakata a nan, sai lokaci na gaba ma ci gaba da bayani akan dabarar taimakawa dabba a yayin da naƙuda ta zo da tangarɗa. Mun gode. To sai filinmu na rahoto daga duniyar kiwace-kiwace daga bakin Aminu Balarabe.
Rahoton namu na yau zai duba matsalolin makiyaya wajen kula da lafiyar dabbobinsu ne. Bincike ya nuna cewa akwai babbar gibi a tsakanin yawan makiyaya da kuma yawan likitocin dabbobi a ƙasashen Afirka da na Caribbean. An yi kiyasin cewa akalla likitocin dabbobi guda 139 ne kawai ake iya samu a cikin ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe. Kamar yadda yake akan kowane irin kiwon lafiya, babban abin yi dai shine rigakafi ya fi magani. To haka yake a cikin kiwon lafiyar dabbobi. To amma sai gashi makiyaya suna da matsaloli na wajen samun ingantattun magunguna na rigakafi domin kare dabbobinsu daga kamuwa da cututtuka. Ɓullar cututtuka iri-iri na dabbobi yana shafar harkar kiwon dabbobi da kuma kasuwancinsu, wanda kuma akalla mutane miliyan 600 ne wanda suke zaune a karkara na ƙasashe matalauta suka dogara da kiwon dabbobi da kuma samar masu da abin yi da kuma ɗan abin masarufi. To a dalilin ƙarancin ƙwararrun ma'aikatan kula da lafiyar dabbobi ya sa tilas yanzu makiyaya a ƙasashe masu tasowa suna yi wa kansu ƙiyamun laili ta hanyar ɗaukar ragamar kula da lafiyar dabbobinsu da kansu Ta yin amfani da ɗan abin da suka koya daga ma'aikatan kula da lafiyar dabbobin, suna yin amfani da iliminsu na gado da kuma abin da aka koya musu. A wasu ƙauyukan ma sukan zaɓi wasu daga cikinsu ne su tura su ma'aikatan kula da lafiyar dabbobi don su koyo dabarun zamani na kula da lafiyar dabbobi, kamar yadda ake yin allura, yadda ake haɗa magani, haɗa abinci mai gina jiki, yin rigakafi da dai sauransu. Yanzu haka da yawa daga cikin waɗannan ƙasashe sun rungumi wannan dabara ta koyon ƙananan hanyoyin zamani ta kula da lafiyar dabbobinsu ba tare da sai sun je birni neman likitan dabbobi ba don ya zo ya duba masu dabbobinsu. Ƙasashe kamar su Kenya, Somalia da Zambia tuni suka yi nisa akan amfani da wannan dabara. A ƙarshe muna kira ga makiyaya da kuma sauran masu sha'awan kiwon dabbobi, musamman mazauna karkara, da su rungumi irin waɗannan hanyoyi wajen kulawa da lafiyar dabbobinsu.
Aminu Balarabe, sai mu ce Allah ya sa a dace. To makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, a nan shirin namu na yau ya kawo ƙarshe. Domin neman ƙarin bayani sai a rubuto zuwa ga darakta, ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma bada dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello, Samaru Zaria, NAERLS, akwatin gidan waya 1067, Samaru Zaria, lambar tarho 08035066982, sai adireshin yanar gizo director@naerls.org. A madadin wannan ma'aikata wadda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri kowane mako daidai lokaci irin wannan, da kuma duk wanda ya taimaka shirin ya samu kammaluwa cikin yardar Allah, ni Abubakar Ahmad Tijjani ke cewa mu huta lafiya.